Gaji ma. Na gaji.
Me nake zauna ke gida haka ne?
Ina ɗan hira ne, Abba.
Gaskiya kullum kina burge ni. Gaskiya.
To ya za yi? Na yi kyau ko?
Habba. Ke murmushin man nake wallahi ina jin daɗi. Gaskiya ina da ido fa. Wallahi. Ya.
Lafiya lau.
To.
Me ke faruwa ne?
To ba damuwa ai, ni zan fita kenan ai.
To.
Ke ba ki je shago ba?
Zan je amma ina son huta kaɗan.
Kina so ki huta ko? Kamar ma ki zauna gida, kar ki je shago ba.
No, zan je, ina da wani contract da wasu sun bani.
Kwangila?
Eh, kwangilan da sun bani.
To ba damuwa, to akwai wani abun fa da nake so gaya miki. Kin san Rakiya ko?
Eh, na waye ta.
Yawwa. Ƙanuwa na. Eh, ta gama a university.
Eh.
Kuma ya ke shekara 2 yanzu ma ta gama a makaranta amma ba ta samu aiki ba.
A'a, me ya faru?
Ai ita ma bata ma gaya min da sauri ba, sai yaushe ma muke magana.
Eh.
Ko shekaran jiya ne ko yaushe ma muke magana, ta ce mun cewa wai ita bata samu aiki ba.
La.
A'a. Na ce me yasa? Ya ce mun wai ta yi ƙoƙari ga application, ga application letter, kullum ta rubuta ko a duk kamfanin bata samu ba. Na ce a wannan ba wuya ai, na ɗauka phone ɗin na sai na kira abokin nan da yake Ecobank ba. Sai ce a'a. In ce mata ta zo mana. Za ta zo. Haba.
Oh, ta zo da Allah, bari in ganta, duk abubuwan da tana so duka zan bata.
Yawwa.
A'a, ta zo fa. Ya kwana da yawa ai.
Kin ganta ba ko?
A'a, ta zo.
Za ta zo. Za mu ci mun ba yau ba ne, gobe insha Allah za ta zo.
A gobe gobe?
Gobe za ta zo.
Kuma kana gaya mun za ta zo yau?
Yi haƙuri.
To, ba damuwa.
Ya kamata ma na faɗi miki tun jiya, amma dai jiya ɗin nan kafin zo kin riga kin bacci.
To, ba damuwa. Ba damuwa.
Yawwa.
Ta zo, a'a, ko.
Ai kuma ba wai za ta zo ta zauna sati ɗaya ba. Za ta zo zama a nan ne.
Ah? Ka ce mi?
Haba.
Zama ina?
Za ta dinga zama a nan.
A nan?
Yi.
Oh, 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 haba Alhaji. Ka ce mun za ka kawo wata mata mana.
A'a, magana mata ake miki, ai wannan ba magana mata ake ba.
A'a. A'a. Za ta zo ta zauna nan.
Rakiya?
Eh.
Me yasa kike haka ne Allah?
Da Allah fa Alhaji, ka tunani da abin da kana yi o.
A'a.
A'a, a'a, a'a.
In wasa ne fa ki bari.
A'a, ka duba shi sosai. A'a, ni wannan irin abubuwan da ni ba na so. A'a. Ta zo ta zama da mu, haba Alhaji.
Habba.
Zama da mu a nan gidan.
Habba.
A'a, Alhaji.
Sai ki gaya min cewa ba ki san Rakiya ba yanzu ba ko?
A, ba wai ban san Rakiya ba.
Habba.
Amma ta zauna ina? Wani ɗaki za ta zauna?
Ga ɗakunan.
Na ji o.
Daki kaman uku a cikin gida yanzu ba wanda yake da kwana cikin ɗakin.
Na ji ka. Gaskiya.
Abinci ba wuya ba ne, abin sha ba wuya ba ne.
Ni na ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
A, Hadiza, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu ku.
Yawwa.
Daga ina? Ai, tana nan lafiya ko?
Lafiya, ta ce in gaishe ku.
Kin dawo lafiya? Kin kawo mana tsaraba?
A, za ki koma. Za ki koma. Yamma kyau da kika zo. Don akwai wani abin, akwai maganan da nike ba, da nike mata. Kin san Rakiya ko?
Rakiya.
Ƙanuwa na da take Jos.
Oh, na san ta, na san ta.
Gaskiya ba tun shekara 2 yanzu ta gama makaranta, ta gama university kuma bata samu aiki ba. Kawai ta kira ni shekaran jiya, na ce, tana cewa ai ta yi ƙoƙari bata samu aiki ba. Na ce, a tun shekara 2 kika gama makaranta ba ki samu aiki. Na ce to ba damuwa. Kawai na kira abokin nan da yake Ecobank, ya ce a'a.
Yawwa.
Straight kawai ce a'a ta zo.
Kai!
So, yau ko gobe za a yi baki, za a yi bako, za ta zo.
A ina?
A'a. Za ta zo nan gidanmu na.
Alhaji.
A tun da ta samu aiki a Lagos ba.
Alhaji, kan dama kace zaka kara aure. Wannan ba dai wani wayo ne kana suka kawo wani haye uwar gida baka yi magana ba.
Maganan ne muke kai ai.
A na
Me ke ba ku zaɓin jiki ne da Allah?
A'a. Maganan ne muke kai. Ka san Alhaji, ka yi tunanin wannan abun da kana son ka yi fa. Kin san cewa yanzu mu bi muna zama nan muna da kwanciyar hankali.
Kwarai.
Amma in ka ce za ka kara aure ne, because a ni aure ne za ka kara.
Aure ne. Aure suka yi mana wayo ne.
Aure da rakiya?
Ba wai aure ne, ba wai aure ko auren kan gado ko aure mai kan gado ba.
Aure. Aure wata yarinya wai wani rakiya.
Ka kawo wata mace nan.
Wani rakiya?
Yanzu kai ka gani yanzu Alhaji. Wannan ba maganar ihu ba ne. Muna zama a gidan nan, muna zama da kwanciyar hankali Alhaji. Ka je ka ce za ka kawo kara mana mata.
Uwar gida in zai kawo rakiya, ya kai ta hotel ko ya kai ta wani gidan abokin shi.
Kuna ji ko in wasan na sa ku bari.
A'a, ba wani wasa ba da ba ma wasa fa. Gaskiya muka gaya maka. Gaskiya ne, ba wanda zai shiga mana cikin daki ce wai zai zo ya zauna nan wurin. Ka yi wayo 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 ya zama matanka. Ina ni ba zan yarda ba fa.
To ko za ku nuna ma abin da zan yi a gidana?
Ba wai muna son mu nuna maka abin da za ka yi.
Yanzu ma kun fara nuna ma abin da zan yi a gidana.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne. In gaya maka yanzu in ka kawo ta yanzu ya za ta tana zama nan, ya za ta samu miji da wuri.
Oho.
Ba ya kamata ka karɓa mata gida a waje ba?
Kana da kuɗi? Kana da kuɗi
ka da za ta zauna, tana zuwa tana zama wurin, tana zuwa aiki, a za ta samu miji. Yanzu kana son ta zo ta zama nan, in ta zo nan za ta ɓata mana zaman lafiyan da muke da shi. Nawa kenan.
Kin manta lokaci da kaka ta zo an ba ta taliya ta ce me wannan? Wannan ruwa ne, a kawo tuwo, a kawo wannan. In wai wannan a ce ba haka ba ne, a yi wannan a ce ba haka ba ne.
Ko ba ka cin taliya? In aka yi indomie, za ta ce ba aka indomie Eh, susa haka take ce susa.
wannan me wannan kamar susa.
Yanzu ka kawo rakiya, in dinga ma rakiya wanki, taɓi jani ka ba zan iya ba.
Tana yi kamar tsoro.
To yanzu na ce rakiya zai zo gidan nan, na ce to mama na fa zai zo fa, ba za ku yarda ba.
Ka ta zo, ta zo na wurin ta, ta zo na kawai ta. In za mu je, za mu je mu gashe ta, ba wai ta zo cikin gidan nan tana wani me wannan susa da aka bani, an bani shayi, wai ba tuwo ne, wai ba wannan ne, ba miya kuka ne. A'a, zaka ci a kawai.
Wannan bai yiwu ba.
Ni kan ba ruwana.
Na ce bai yiwu ba. Wannan A'a, ba dama ba ruwana.
ba ruwana Alhaji.
Ina ruwan kurma da rediyo ne?
Kana magana naka ne, bari in gaya maka.
Ko za ku Ba ta abinci ne?
Naka kake faɗa. Naka kake faɗa.
Ni kenan na yi magana.
To.
Tana zuwa kuma wannan ba ruwan Abin da za ci da za ta sha da abin da za ta wannan ba ruwan ku ne.
Mu sa kafa. Alhaji, mu sa kafa. Ni ba za kawo kowa nan.
Ba za kawo kowa ba.
Ba za kawo ba.
Ka ce ba ruwanmu da abu da zai ci. In ka kawo shinkafa yanzu kai ne zaka dafa?
Wannan
Ba dafa kai ne zaka kawo mana?
Inda aka ni to zan siya mata stove.
A wani kici?
Aure kenan.
Aure kenan.
Za ta zama
a cire daki. Sai a cire daki.
A cire kicin a
Ina.
Kai abin da zan ji ko mu shiru ba.
Ba ruwana.
Da ce ku yi mu shiru.
Ni na ce ba wanda zai zo gidan.
Babu, ina bayan ki. Ina bayan ki.
Babu.
Ba wanda zai shiga mana daki.
Ko? Ni abin da ni ke so
Ni ba na son wa ba na son wa
Wata ko ba gidan nan.
Ka rinka kawo mana dangi kullum kullum, ya rinka kawo mana Iyalinsa kullum kullum.
Ina bayan ki, ina bayan ki.
Ba aka
Ni gaskiya ba zan yarda ba.
Wani gida?
Wani Ba wallahi.
gida? Ga gidan mun nan muna nan ba za mu je.
Kuna ganin matan asara ko? Matan wasifa? Tana nuna min cewa kan kawo mamana. Ina rashin lafiya fa wai wurin uba. Kuna ganin da masifa ko? Kuna ganin wahalar da mata na suke ba gida. Wallahi sai sun tahi. Shawaran ku ne ke sa yanzu fa gaskiya don ni ina son kware su ne. Su suka ban kuɗi? Wallahi ban san abin da zan yi ba. Ni kwaran su zan yi. Ina son kware su yau yau za su tafi. Shikenan.
Ibrahim, Katsina State, Kankiya Local Government, Sukuntuni Town.
Abubakar Sha'ibu daga Katsina.
Ina sunana Ibrahim Mohammed. Na zo daga Kano ne, amma na nan Egwada Market ba.
Ni abin da zan ba da shawara a nan, mutum bata kamata a ce kana da mata ba ka ƙi 'yan uwanka, ka ɗauki 'yan uwan matarka dan kuma kun haihu da ita. Idan ka ɓata da 'yan uwanka ba za ka samu zaman lahiya ba. Saboda ko kana da lahiya ko baka da lahiya, wanka ko ƙaninka shine wanda zai zo ya rungume ka. In kuma wani dukiya ne ka tara, ko da baka da ɗa, ƙaninka zai gade ka, ba za a ban ma dangin matarka gadon ka ba ita kaɗai. Saboda ni dai abin da zan ba da shawara a nan, in dai har sai ta sa na ɓata da 'yan uwana, gara in rubuta rasit in bata, in nemi wata, Allah ya ba mu zama lahiya, ita ma ta je ta samu irin ta su zauna. Ni ga irin abin da zan ba da shawara kenan, sai kuma in roki Allah ya sauwaka. To ai dalili kenan ya ƙara samuwa na sa in rubuta takarda in bata. Ba zan aure ta ba, uwata idan ta yi man baki ba zan zanna lahiya ba a duniya. Ba zan yarda da wannan.
Shawara? To ni dai gaskiya irin tawa nawa ra'ayin ba zan iya in zanna da ita ba. Zan kore ta in haƙura. To ko da sun kai biyar, mamata za ta riƙa min da babana gaskiya. Don in ta raba ni da mamata da babana, gaskiya ni a nawa hangen ba zan iya haƙura ba. Domin raba ni da uwata da ubana illa ne gare ni ba ƙarama ba. Saboda in sun ma mutum baki yana iya ya kama shi. In suka ce Allah shi mai albarka, albarkan nan tana iya bin shi. Shi ne yasa kawai ni na ga in rabu da ita in haƙura. Allah zai bani wata wacce ta fita. Ina iya shahada in haƙura.
Kai, wannan mata ina iya rabuwa da ita, saboda wannan mata ni ne ba ta so. Tana so na, ba ta ƙi komai na ba. Hatta ko kare nake da shi dole ta so saboda ni take so. Amma tunda ba ta son komai na, to ya kamata ya rabu da wata. Zan samu wacce za ta so komai da komai nawa, kaga sai mu zauna lafiya. Eh, zan iya rabuwa da ita, dama ai Allah ya ba mu wannan ƴaƴan kuma ya sake ba mu wasu. Eh, ni babban shawarar da zan ba yi mijin nata, ya kamata dai ya rabu da ita, saboda wannan Allah da ya ba su wannan din shi zai sake ba su wata, kuma zai samu wacce ta fi ta kyau da komai da komai.
To jama'a, kun ga abin da yake gaban iyalin nan, to kuma mun ji abin da Ibrahim da Abubakar ya ce. To ni yanzu ga shawara na, bari in ba ku shawara daga. To jama'a, kun ji abin da Abubakar ya ce, kuma kun ji abin da Ibrahim ya ce. To kuma kun ga abin da yake gaban iyalin nan. To ni yanzu zan ba ku shawara. Mata, in kuka yi aure, wanda ya aure ku, kun aure shi da iyalin shi kuma. Kun aure maman shi, kun aure yan uwan shi duka. To yanzu kuma in ya ce wai zai kawo yan uwan shi zuwa gidan su zauna, ya kamata ku nemi yadda za ku zauna da ita ko kuma da shi. Yanzu shawarar da zan ba ku mata, matan aure wanda kuke gidan mijin, mijinku ya kawo shawara, in ya ce zai kawo iyalin shi, in ya ce zai kawo yan uwan shi zuwa gida, to ku ji maganar shi. Saboda in kuka aure namiji, kun aure shi da yan uwan shi, kun aure maman shi, kun aure kanin shi, kun aure duka yan uwan shi suna kuka aura. Kar ku ce mai kai ya kawo wani, ya kawo kowa da wanda, saboda kun san mu a Afirka ɗin nan da muke yanzu, bayan da za a ce za a raba mutum, a raba namiji da yan uwan shi, bai yiwuwa a Afirka ɗin nan. Shi yasa muna ce muku wai in namiji ya ce zai kawo yan uwan shi zuwa gidan, in ya ce wai zai kawo yan uwan shi zuwa gidan, to ku ji da shi, saboda shi ne namiji ɗin. Daga shi namiji ɗin sai Allah, daga Allah kuma sai shi namiji ɗin sai ku. Haka ne Allah ya yi dukanmu. To kuma namiji, shawarar da zan baka, kakka ce wai saboda kai ne mai gidan, kai ne namiji ɗin, ka ce to duka abin da ka ce Shine za a yi. Kai kuma ka duba matan da ka sa a gida, ka duba matanka, ka duba matanka, ka san yadda za ka yi ka sa musu magana, ka ba su shawarar ji na. Kai ma za ka duba yadda za ka ji maganan matan. In ka ji maganan matanka, sai ka san yadda za ka yi ka ba su maganan, dukan ku zauna a lafiya. Saboda matanka in ba su jin daɗin gidan, kai ma ba za ka ji daɗin gidan ba. Haka ne abu yake. Kun ga maganan mata da namiji, to kamar yanzu da muke yanzu a duniyan nan, kowa ya san kwamfuta, kowa yana zuwa Google. To namiji ɗin kuma, kai ma ka duba kafin ka yi irin abin nan, ka zauna da 'yan matanka, ka yi musu magana, ka yi mata magana, ce mata wai duba haka haka haka, wannan kaza kaza za su zo su zauna kwana haka haka za su zo su zauna. In ba haka ba zai iya kawo rashin zaman lafiya, saboda in ba su baka wahala ba, ko kuma ya kamata ma ka je da su, saboda in ka fita zuwa aiki, su ne suke gida da wanda ka kawo gida, wanda ma ka kawo ya zauna a gidanka, ka san a halin shi, ka san abin da ya kawo. To wannan ya abin duka abubuwan da ya kamata mu duba da kyau. Amma dai in muna magana da mata, in za mu yi magana da miji, kan mu ce kai lai lai ba zai faru ba, kan mu ce ina ba za mu yadda ba. A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Mata, in za ku ma mijinku magana, ku yi magana a hankali, kuma ku nema yadda za ku yi ma mijinku magana a hankali ya ɗauki shawararku. In ba haka ba, namiji ne. Kun ji abin da Abubakar ya ce kuma da Ibrahim ya ce, duka sun ce wai za su kore ta, za su kore matar. To kowa za ku bi abu a hankali, saboda me? Saboda zaman lafiya. Don zaman lafiyan gari, zaman lafiya duka duniyan daga cikin gida yake, daga tsakanin iyali ne yake. In ba zaman lafiya a gidanku, to ba zaman lafiya a duniya ɗin. To ya kamata dukanmu mu zauna mu nema yadda za mu yi da mutunci, mu duba kanmu da mutunci, dukanmu mu magana a hankali, mu gane juna. To daga wannan haka, ƙarshen shawara na a cikin Afirka ɗin nan da muke, in namiji zai ce zai kawo 'yan uwan shi su zo su zauna a gida, to mata ku yadda. Namiji ɗin kuma, in na mace ta ce to mai gidana, kanuwana tana zuwa daga kauye, tana so ta zo ta zauna a gidanmu kwanaki haka haka haka, namiji kai kuma ka yadda. Yanayi ta ce to ita ma za ta kawo 'yan uwanta su zo su zauna a gidan. Kakka ce ba za ka yadda ba. Don Afirka ɗin nan muna zaman lafiya duka da 'yan uwa da mata da namiji da kowa, zama ɗaya muke yi. Amma yadda muka yi girma haka muka zauna. Ga kawuna a gida, gogo cikin gidanmu, gogona tana iya ta zo daga ko'ina ta zo ta zauna da mu. Haka ne muka yi girma. To ni shawarar da zan ba ku kenan. Amma dai in mu jama'a in muka samu irin damuwan nan a gabanmu, to mu duba yadda za mu yi abin nan da mutunci. Kalli matanka a cikin ido, ka yi mata magana da mutunci. Kar ka ce saboda kai ne mai gidan, ka ce duk abin da ka ce shine za a yi. Na san dole shine za a yi, amma ka sa mutunci saboda soyayya. Matanka kana son ta, ita ma tana son ka. In kuna so ku ji daɗin juna, ku duba kanku da mutunci. Shawara na kenan. To ga mu nan kuma akan wasanmu Al'amarin Iyali. Ni ne alkalin Al'amarin Iyali. To na ce kuma za mu sake saduwa da ku muka sake zuwa. To yanzu mun zo da ƙarshen wasanmu Al'amarin Iyali. Ni ne alkalin ku yanzu. Na ce to za mu sake saduwa sati mai zuwa. To sai mun zo kenan. Gode ma Allah.
Ce shine za mu yi. Amma ki tuna cewa wata ta zo daga waje ta zo tana zama da mu a cikin gida ɗaya. Gaskiya sai a hankali. Sai da slow.
To mutanen gida, salamu alaikum. Kun ji ko? Ya kamata duk abubuwan da za mu yi a duniyan nan mu ba mijinmu tarbiyya. Ya ce abin da yake so kenan, dole mu so abin da mijinmu yake so, ko ba haka ba? To, ina ba ku shawara ne, duk abubuwan da mazanku suna so ku so musu, don shi ne zai ba da zaman lafiya. Ko? Masha Allah.
Kun gane ko? Wannan ba zai kawo rigima ba, ba zai kawo wahala ba. Na san da zan yi in ta zo. Wataƙila ma an ta yi sati ɗaya ma zan iya ce mata ma ta je ta samu gida a waje.
Ba damuwa, mun gode. Mun gode.
Wannan ba zai kawo wahala ba.
Ba damuwa, mun gode.
Yawwa, zan fita kenan.
To ba damuwa. Sai an jima, da lafiya.